Ki ji.
Wace yaudara ce tafi ko a nan?
Wannan wallahi ba yaudara bane.
Duk kuna tare,
This is living,
She is allowed.
kuna tare ya je ya aure ya haihu,
muna tare da shi, ya yi aure, ya haihu,
Ya haihu.
duk baki sani ba.
ba ban sani, kuma yana ce min zai turo.
Ke kina ma
Eh.
Kuma magana yake min na zai turo.
kallon saurayi.
Eh.
To wa zai turo?
To ke ma mayaudariya ce tunda kin ɓata shekara ku nawa?
Matar tashi zai turo ko ƴar tashi zai turo?
Shekara ku nawa?
Ɗaya.
Akalla ce shekara ya fi ɗaya.
Ɗaya.
Aka yi
Kuma kin taba
Shekara ɗaya ce.
aure ta haihu.
attempting na sa shi ya turo magabatan shi, amma kuma bai ba.
Sosai. Shi ma kuma yana attempting maganan zai turo. To ni na bai
Amma duk bai ba.
Kuma bai turo ba.
turo ba, da a baki ne. Kullum zai turo, zai turo, zai turo. To matar zai turo ko ƴar zai turo?
Akwai abin da ya hana shi turowa. Tsaya, akwai abin da ya hana shi turowa.
Me ya hana shi turowa?
Akwai maybe wani abu, maybe ko akwai ko maybe ko su biyu suke zuwa.
Da ya hana shi turo. To ita ma akwai abin da ya hana ta aure ka.
Tuba
Yaudara ce.
Ba wani yaudara.
yanzu dai a taƙaice.
Na taƙaice.
Ai matan ka nawa?
A yanzu da muke wannan maganar.
Kai denying kuma na tona maka asiri a National TV.
A yanzu da muke maganar nan ɗaya mana.
Na'am. Ka san dai duk suna kallon ka. Dukka suna kallon ka.
Ɗaya ce. Akwai,
To ni zan so bayan wannan podcast ɗin ka zo ka gan shi an mishi duka.
Ya sunanta? Ina zuwa Maryam, ya sunanta? Ya sunanta?
me yasa zan faɗi sunanta?
Ah, ta tabbatar da ita ɗin ce ita
Mata.
A
ce.
Sunanta mata.
sirri.
Sunanta.
Mata sunanta.
Ka ce budurwarka ɗaya ko? Ya kamata mu ji ya sunanta.
Eh, ina da budurwa guda ɗaya.
To ya sunanta?
Eh, to me yasa sai na faɗi sunanta?
Eh. Saboda ta tabbatar ta ji daɗi, in ta kalla ta ji daɗi a ranta ta tabbata eh wannan masoyi na ne.
A'a, gaskiya dai a ɗan bashi haka.
Gaskiya ne. A'a, zan iya faɗa, ai mai sauƙi ne ai. Ai abu ne mai zan faɗa.
A'a, ba sai ka faɗa ba. A'a, ba sai ka faɗa ba.
Kina ji? Ke ɗin nan dai ke ce.
Aha.
Sunanta muke son mu ji.
Ai ita ta san sunanta, ake gaya wa ƙawayenki sunan.
Maryam, samarin ki nawa?
Na'am. Ɗaya. Za yi tunani na da saurayi?
Sunan shi?
A'a, ka ji
A
Oke, akwai guda ɗaya.
ko? Ka ji?
babba kin ce ɗaya farko, sannan kuma
Ka ji kalmar yaudara?
A wai in tabbatar.
kina tunanin ma kina da shi.
Eh, akwai guda ɗaya.
To wanne ne daga ciki?
Ya sunan shi?
Muhammadu.
To Muhammadu kana ji?
Duk namiji ai Muhammadu ne.
A'a.
A'a.
Duk namiji ai Muhammadu ne.
Akwai su
Kana ji?
Suna da yawa.
da yawa.
To ai ba sunan mutum ɗaya ba ne.
Tsaya ka ji. Kana ji? Kana ji wannan fa ko tsari ne na yaudara.
No.
Allah da gaske Maryam. Ka ji sunan shi Muhammadu. Kuma duk namiji sunan shi Muhammadu.
Ke kina ji na ina son ki ko me kace ne?
Kana ji? To kai da kake kallo, kai ne. Kai ATM kai ne. Kai recharge card kai ne.
Ni wallahi kana bani mamaki da wani ATM da recharge card ɗin. Har akwai wani namiji da zai zo ya sa min kati?
Ai akwai su ai. Okay.
Kake tunani? Haba, haba Tuba, haba ka kama kanka.
Okay, babu. Ya daina in kana sawa ka daina.
Ya daina.
Eh.
Point.
Yanzu dai Tuba, a dukkanin alamu ya tabbatar da cewa kamar maza sun fi mata yaudara.
A'a, ya kamar dukkan alamu, me yasa zaka faɗa haka ba kai adalci ba?
Haka Maryam ta tabbatar, haka Maryam ta tabbatar, ai ba ni na tabbatar ba.
Okay, to ni kuma ya na tabbatar. Shikenan, faɗi yadda na tabbatar ni.
Maganganun da ta kawo da hujjojin da ta kawo.
Ni faɗi nawa, ai na fi ta hujja ai.
A ina gaya maganganun da ta kawo da hujjojin da ta kawo sun tabbatar cewa
Wala na fi ta hujja. Allah duk sanda kaga namiji ya je, tsaya ka ji, duk sanda namiji ya je gurin Maryam, ya je gurin Hajara, ya je gurin Zainab, kana ji?
Kai kake ganin ka fi ni hujja.
Allah yana so ya tantance ta ƙwarai a cikin su ne ya aura.
shi
Me yake
Da gaske,
ne ya ba shi damar
tantancewa?
eh.
Akwai wanda ya san a family ɗinsu auren gida suke yi already ma tun yana secondary school an ajiye mishi mata. Me yake yi a gidan budurwa?
To ai kuskure ne wannan, ba daidai ba ne.
Ka sai wai ke kin yadda wai auren shi zaki?
Ai ba daidai ba ne ba a family kawai a ajiye ma mace.
Wai sai ya zo ya kira ki a waya da rashin kunya ya fara wani kukan munafurci wai za a yi mishi auren dole a gida.
Ji.
Saboda rainin hankali shi a lalle dole mutumin banza.
To ai ba daidai ba ne ba wannan. Wannan haɗaka ce ta iyaye maza da mata suka zauna suka ce za su dinga auren zumunci.
Amma ai ya san da haka?
To baya so.
Ya san da haka, me ya kai shi wajen 'yar mutane?
Ni ina kira ma ga iyaye, wannan ba daidai ba ne ba. Duk sanda namiji ya ga mace a waje ce yana so, to kawai yayi addu'a, idan ita ce alkhairi Ubangiji Allah ya tabbatar. Amma batun wai a ce wani auren zumunci in fa ba sa so, Allah akwai matsala. Sannan maza, da gaske ina ba ku shawara akan ta nake, ku nutsu, ku nutsu, ku tantance wacce za ku aura.
ku tantance
Kuma mata, eh, ku kuma mata kanku, ban ce su je gurin 'yan mata da yawa ba.
su je gurin 'yan mata da yawa.
Ku kuma 'yan mata kanku ya daina rawa. Idan kun ga mutum ya zo ɗan dogo siriri ya muku, ku tsaya iyakan shi.
A hakan ma fa tallan kansa yake.
Banda leƙe-leƙe. Ah?
A hakan ma wanda ya tara wasu take nema.
To shikenan. Ok, to shikenan.
A hakan ka ji tsoron Allah.
In kun ga namiji ya zo ɗan gajere ƙato. Ba shi kenan. Eh, ɗan baƙi mai gilas shikenan. Wannan ni dai shawara ce nake bayarwa. In kin ga ɗan baƙi mai, tunda kin ce can na yi tallan kaina, to in kin ga ɗan baƙi ko ɗan fari siriri dogo ko gajere, inda ya kwanta
Tallan kanka kake yi.
Sai ta tsaya a kan shi.
miki ki tsaya iyakan shi cak. Amma wannan rawar kan da kuke yi ku daina.
Amma ku maza an yadda ku zaɓa ku dirje.
Eh, to ai namiji kana ji, tsaya ka ji.
Ina zuwa Tuba, kamar yadda ita Maryam ta faɗa da cewar mata a mace kamar allura ce a cikin ruwa ko?
Tabbas.
Da haka ya ba wa mazaje dama da yawa da su je su Gwada.
To kaga tsari ne na yaudara, wai ka ce mace allura.
Ba tsari na yaudara, tun da a forefathers ana wannan.
Wallahi yaudara ce Maryam. Tsaya ki ji. Wa me wani wai allura mace allura ce a cikin ruwa mai rabo kan ɗauka.
Za a je maza za su je don me ake su shaɗi da me da me da me duk a gurin neman mace ne.
Na rantse, tsaya ki ji. Tsaya ki ji.
Amma kamar yadda ka faɗa, in kin ga dogo siriri, su kuma maza su ci gaba da bincike. This is
To amma Maryam, yanzu misali na irin mazan da matan da suke ina zuwa, akwai matan da suke ci gaba da soyayya ko da da magana aure a kansu.
Bari in gaya muku wani ilimi Isa. Sorry, bari in gaya, okay.
Magana aure a zan an saka iyaye.
An riga an yi magana aure, maybe ma an sa ranar aurensa, amma kuma za ki ga suna ci gaba da mu'amala da samari.
Mu'amala da samari a samarin gari.
Samarinta ƙwarai.
Samarin gari, to daman zaki daina mu'amala da samari ne,
A'a, samari a matsayin soyayya, a
Ka ji dama
zaki
matsayin
za ki
daina kula.
soyayya.
daina kula samari?
A'a, duk wanda yake ya tasa
Da aure, da magana
Ka ji?
wannan matashi ne, saurayi ne shi.
aure a kanta. Abin da nake nufi a nan shine da maganan aure a kanta, amma kuma still tana ci gaba da kule-kule
Tana kula kule.
Kula kula ta wani ɓangare?
Suna da yawa wallahi.
na soyayya da wasu.
Tana yin soyayya da wasu, tana
Abin da nake magana kenan ƙwarai da gaske.
Kin san abin da baki gane ba, shi namiji wanda ya turo gidanku maganar aure, yayin da zai ganki da abokin karatunki, a'a,
Baka bari ta bani amsa.
Ai na zai
Ka bari
ai bata fahimta
bari.
ka bari ta ba da amsa.
bane, bata fahimta ba.
Okay, fahimtar da ni.
Ƙarin kina ji ya abin da namiji zai kalli wannan saurayi ko kuma meye tsakaninku, namijin da ya turo gidanku haka zai kalla.
Ta fahimci tambayar da ne.
Haka zai kalla. To akwai maza daban-daban daban-daban a cikin rayuwarki bayan namijin da zaki aura.
A'a, shi ya kamata ki tsayar can.
Bayan wanda aka tsayan mata cewa wani shine, maybe an sa ranar aure, amma kuma tana shiga da soyayya da wasu.
Shi zaki aura, eh. Maybe tana shakku akan wancan wanda
To amma kuma
Kuma har ta
za ta
ta amince
bada dama ya tura
aura din.
da za a mata aure, za a
gidansu, to
Bayan ta
aura mata shi.
mayaudariya ce.
amince, maybe akwai wasu halaye da ya bujiro mata. Kuma maza suna da wani abu.
Maryam tana ɗaya daga cikin mayaudaran 'yan
Da azumin
Tsaya ka
matan
wannan magana da
ji.
zamani.
tuba, ina zuwa magana da tuba ya na cewa a fara fahimtar tunanin
No, tsaya ka ji. Maza suna da wani abu. The moment da iyaye suka shiga ko suka ga sun kai kuɗin auren, sai su fara bujiro miki da wasu halaye na daban, wasu kalolin halaye na daban da baki san da su ba. Wata za ta iya ɗauka ta yi haƙuri aka, wata kuma ba za ta iya ɗauka ba. The moment ta samu wani, za ta iya
Amma shi ga magana aure ai gaba ɗaya dama haƙuri ne.
To ai
fasawa da namiji.
Yanzu magana da tuba yayi na cewa kafin ka kai ga an baka ya ma ka yarda da ma za ka aure ta, ka fara sanin halinta.
namiji,
Da azumin kina tabbatar da maganarsa akan haka ne kenan.
Ai ba zai taɓa sanin halinta 100% ba. Ita ma kuma ba ta taɓa sanin halinta
To a inda haka ne, ita ma bai kamata ta yanke hukunci har da ci gaba da soyayya da wasu a waje na har
kana ji, ni wani ilimi nake so na ƙara muku.
Ai kuma ya bujiro mata da wasu halaye na daban fa. Ai ba kowa ne yake yin haka ba.
Bari in ƙara muku ilimin da ba ku sani ba.
Maza ma sun fi wannan wanda idan iyaye sun shiga kuma su ci gaba da neman wasu. Mata yawanci gaskiya suna
Isa, na gama da wannan magana tata.
Shi namiji yana da yana da window huɗu ne da shi.
Maryam tana da tsarin yaudara, Allah da gaske.
Yana da damar auren mata, ina zuwa, yana da damar auren mata huɗu.
yana da damar auren mata huɗu, shi yasa ake so ya mai da hankali in case in ma
Ke kuma kin ga namiji ɗaya zaki aura.
Kana ji?
wannan failed, in wannan auren failed, zai iya karo wata. Amma mace na da damar kafin ta tabbatar ta yi auren nan ta duba sosai.
To ai wanda muke magana akan ta an tabbatar an bata, an sa rana aure.
Ai ba a daura aure ba. To kafin a daura
An sa rana.
Okay,
aure ta ga ya bujiro
Kin ga ana
sai an ɗaura aure
mata da wasu abubuwa da ba za ta iya ɗauka ba, tana da
magana aure fa kenan.
sai ta yaudare shi kawai.
damar ta canja. A'a, tana da damar, okay, ka zo ka kwashe kayanka daga gidanmu, na fasa.
Eh, ta yaudare shi mana. A duk wanda ya turo gidanku kika rabu da shi kika ce kin fasa, Allah kin yaudare shi.
Ba wani yaudara.
Kai, ni wani sako nake so na bayar.
In ta ga abin da ba ta ɗauka, namiji ɗaya mace za ta iya aure, namiji ko zai auri huɗu.
Kana ji, ilimi nake so in ƙara muku ke da shi.
In ka ga ba taimaka ba, za ka iya zuwa ka ƙaro wata.
Tsaya in gaya miki ilimin ke, kin ga ni yanzu magidanci ne fa.
Ke ko idan kika aure shi, kin aure shi kenan, ki buɗe idon ki, ki san wa za ki aura kafin ki aura.
Ki ji. Tsaya ki ji, ni yanzu lecturer ne a cikin ku. Kai na fi ke experience na shekara 8, ke kuma ma baki zo gurin ba wajen.
Ba ni da experience.
To bari in gaya muku wani tsari da ba ku sani ba. Duk sanda namiji, abu guda uku ne ya kamata samari da 'yan mata su gane. Na farko akwai ni a namiji ina son mace kala kaza. Tun daga siffa zan iya gane cewar wannan macen tamun, ko ita mace za ta gane wannan ya mun a siffa. Haka kawai ni bana son faran mace misali. Ka gani? Haka kawai. Kaga tun daga siffa in na je na kula wannan faran macen yaudarar ta zan yi. To tun daga nan zan gane siffa ta tamun yayin da na je gurinta. Idan na gama da siffa zan je gurinta ne sai in kalli ɗabi'a. Tarbiyyar ta tamun? In tarbiyyar ta tamun me ya rage? In aure ta. Ka ji guda ukun nan? To kawai sai ɗabi'a sai siffar ta tamun. Da na je sai ɗabi'ar ta bata mun ba. Zan zauna, tafiya zan yi. To wannan tun ɗazu nake gaya muku sunan
Akwai mazan da
Amma
shi yaudara.
hakan bai musu ba amma za su zauna din.
tuba tuba a shi aure ba za ka taɓa samun 100% abin da kake buƙata ba.
Eh. Na'am. Ba za ka samu ba. Eh.
Dole ɗaya sai ka iya samun a cikin abubuwan da ka lissafa wani zai iya yiwuwa ka samu, wani kuma zai ba.
Ai dunƙule ma ne na ce tarbiyya. Tarbiyyar nan fa tana da yaɗo da yawa. Mace mai yawan samari, ka gane, rashin tarbiyya ne, amma wani yana haƙuri da shi ya aure ta. Ka gane, in dai ya aure ai shikenan, shine ya allurar ruwan da suke ta faɗa ai.
Mace mai yawan samari.
Mace mai yawan samari ce, kowace mace allura ce a cikin ruwa.
Eh mana. Eh. Eh, shine ai ni ma na yadda ai mace allurar ruwan ce.
Ba mai yawan samari ba, ba mai rashin yawan
To Sabiu, Maryam, mun gode da kasancewa ku a cikin wannan shirin namu na Arewa 24 Podcast.
Ai yanzu na yadda ai. Kai.
Mun kuma ji daɗin zuwanku.
Kuma mun gode.
Da haka masu kallo, a nan za mu dakata.
Masha Allah.
Ku kasance da mu a wannan makon. Kafin nan Ku je shafinmu na YouTube, ku yi subscribing, ku danna notification domin ganin sababbin shirin da za mu dora muku. Ku kasance da mu a wani makon. Bisalam.